Annabi in ya gani ana yi ya ƙyale, ita ma sunna ake ce da ita. Kenan yanzu a sunna Annabi ya ce a tsai da sahu, a taƙarira kuma Annabi ya gansu ya ƙyale su. Don haka aqimu sufufakum sunna ce. Sannan kuma fa'iza ahaduna ko fara'aitu ahadana yalziqu mankibahu bi mankibi sahibihi wa ka'bihi bi ka'bihi wa saqihi bi saqihi. Haka kenan sai a ɗauka dukan sunnoni ne. Tsai da sahu sunna ce, sannan a tsai da sahu a bisa wannan siffar kuma sunna ce. Wa amma sani, amsa ta biyu ga duk wanda yake ganin cewa tsai da sahu a wannan siffar ba daidai ba ne, to sai mu ce fa huwa ittifaqul jami'i. Yo ai wannan gamayya ce ta dukkanin sahabbai, haka suka fahimta. Anna sahabata ridwanullahi alaihim afhamu wa a'lamu bi murad rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama min ghairihim. Sai mu ce yo ai sahabbai, Allah ya ƙara musu yarda, su suka fi ƙarfin fahimta da ƙarfin sanin abin da manzon Allah yake nufi fiye da wani wanda ba su ba, mimman ata ba'dahum, daga cikin waɗanda suka zo bayan su. Fa kaifa biman kana fi zamanina hadha? Wanda ya zo bayan sahabbai ma, kamar tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, su Imamu Malik, ba su kai ƙarfin fahimta da ilimin sahabbai ba, balle wanda ya zo a wannan zamanin. Jama'a, kun fahimta? Kun fahimta jama'a? Shi yasa idan kana rayuwa a irin wannan zamanin, zaman ka lafiya ko ka aje fahimtar ka kawai, aje iliminka. Me sahabbai suka fahimta, me sahabbai suka fassara, kawai ɗauki fassara su, ya zama isar da saƙo kake. Shi yasa kullum nake kiran mu da ke da'awar salafiya yau cewa muna dako ne, muna dakon abin da suka fassara ne, ba mu da namu a ciki. Shi yasa kaga duk abin da muka faɗi sai mun ce duba littafi kaza, saboda da da namu a ciki muka faɗa sai mu ƙememe, wai mu ne muka faɗa. Don haka dako muke, su ne malaman, mu muna dakon da'awarsu ne muna faɗa wa duniya. Idan kun gane wannan jama'a, sai ka gane yaushe ɗan dako yake da tasarrufi game da abin da yake dako. Sai dai sata. To in yi sata kuma yanzu ba ɗan dako ba ne, zai iya ɗauka ya aje a wani wuri, ya zaru wani abu ya aje a wani wuri, zai iya ƙarawa. Abin da aka ɗoro mishi shi zai kai, inda aka ce ya kai nan zai kai. Don haka ina kiran duk wani wanda yake jin shi ya karantu, to ka sani da cewa wallahi idan ba aikin karatu da yaɗa abin da sahabbai suka ruwaito kake ba, kana ɓata kanka lokaci ne, kana ɓata kanka lokaci. Alhamdulillah, wannan da'awar ni da 'yan uwana mun fara ta yau a Najeriya wajen shekara 34. Kowa ya zage mu, 'yan ƙungiya da 'yan ɗariƙu da 'yan boko da 'yan arabiya da 'yan kowa ya zage mu. Haka muka turje akan da'awar har Allah ya kawo mu wannan zamanin. Wani kuma sai ga da'awar ta ba sha'awa, sai ya ɗauka abu ne mai sauƙi. Kai ma sai ka yi hidima, sai ka yi aiki, sai ka gogu, sannan sai ka tsaya ka fahimci me ake cewa a da'awar. Don yanzu da dama matasa da sun taso, shi ma sai ka ji ya ce shi ma salafi ne. Wai koya ma salafiyanci? A ina? Waɗannan littattafai ka je kai karatu a hannun malaman salaf? Wannan salafiyancin jama'a ba a digiri ake yin shi ba, ba a NCE ba, ba a PhD ko masters ba. Akwai malamai masanan shi, za ka je ka zauna su koya maka, su kyankyashe ka, su yaye ka, su yadda da iyawarka. Ba maganar certificate ba ce yanzu. Sai ana maganar mutum sai ce wai shi yana da digiri, shi yana da masters a lughal arabiyya, shi fa yana da PhD, shi professor ne a harshen Larabci. Duk karatun ka kai Sibawaihi ko Khalilu ne? Amma ba su yi wa manzon Allah karambani a cikin maganganunsu. Tun da kake karatu baka taba jin an ce Sibawaihi ko Khalilu ko Kisa'i wani ya fassara wani hadisi ba. Sun san ba layinsu ba ne, Larabci ne suka ɗauka. Amma yanzu sai ga mutum daga Jami'ar Bayero ko daga Jami'ar Ɗan Fodiyo ta Sokoto ko daga ABU, sai ka ji ana magana hadisi, wai sai ce shi fa kaza ne. A wurin aikin hajji ne yau shekara 2 da ta gabata jama'a, Mun tashi ne fa kawai mun yi wa mutane wa'azi. Wallahi wannan littafin ne ma na riƙe, Umdatul Ahkamil Kubra. Za a je a jifan shedan rana ta ƙarshe ne. Sai ne wa mutane nasiha ne, musu wa'azi game da to an haɗu a nan jama'a, mai yiwa in aka watse har abada ba za a haɗu ba. To ga irin wasu yoyin da manzon Allah yake a irin wannan wuri, na buɗe na karanto musu. Sai wani ce, yaushe za mu je jifa? Sai na ce za mu tafi ne kamar 11 na rana, kafin mu kai wurin rana ta yi zawali, sai mu yi sallah a Masjidul Khaif. Idan muka yi sallah a wannan masallaci, sai mu ƙarasa, sai mu jifa bayan rana ta yi zawali. Sai na cike da cewa kamar yadda manzon Allah ya aikata. Sai wani ya miƙe sai ce, to amma menene dalilin waɗannan maganganu? Sai na buɗe wannan littafi, sai na karanto mishi hadisai, sai na ce ka ji nawa. Sai ce, to amma ai an samu wasu malamai sun ce ba sai rana ta yi zawali ba. Na ce a'a, ni fa yanzu an tambaye ni ne a matsayin jagoran wannan tafiya, yaushe za mu fita? Na ce za mu tafi nan 11, tun da wurin na da nisa, za mu kai kafin nan rana ta yi zawali. Mu kai sai mu je sai mu sallah azhar a masallaci kaza, sai mu ƙarasa mu jifa. Amma sai na cike da cewa kamar yadda manzon Allah ya. Kenan ni na isar da saƙon ne, ban faɗi na ra'ayin ba. Sannan aka tambaya, kai ka tambaya, na buɗe na karanta, kai kuma daga ina? Sai ɗauko wata mujalla ya buɗe maganganun wani malami. Sai na ce da kai da malam wani ɗin, Allah ya tsine muku albarka. A cikin jama'a na ce Allah ya tsine muku albarka. Na ce ana ce maka manzon Allah ya ce, kana cewa wani tsinanne ya ce kaza. Ni na san shi wannan malamin wani ɗan iskan malami ne, gashi nan za ku gan shi a wasu tashoshi na Saudiya yana bayyana. Saboda Tariq Suwaidan, saboda shedanci har fatawa yake akan halaccin namiji ya hannu da mata, shi wannan shedanin malamin. Shi ne kace-kace da shi. Wai shi yana karatun hadisi ne, PhD a jami'ar Dan Fodiyo ta Sokoto a ƙarƙashin wani. Sai na ce to ka je wanan, ni ko wani ne graduating din shi. Suna alfahari da wani ne ya yi karatun hadisi a jami'ar Dan Fodiyo. Ina muciya malamin shi ya turo shi ya ce kana so ka kware game da hadisi? Eh, to je ka zauna tukuna wurin Albani, sannan ka dawo, sannan ka zo a baka digiri. Ni na rinka ishrafin thesis din nashi, ina duba mishi duk abubuwan da ne approving da suka je kawai sai suka ce mishi approved. Sai da ya wata 6 a nan shagon nan nawa a Muciya, shi malamin nashi da yake alfahari da shi. To ka duba, wai zai mana alfahari da digiri. Ana magana manzo Allah yake magana digiri. Ni ka taba jin ce maka ina da wani digiri na Islamic studies? Kai ka taba ganin mai digiri na Islamic studies zai iya maka wannan karatun? A digirin Islamic studies har ka gama ane maka qawaidi ne? Tuni nake da digirin, amma ka taba jin na faɗi? Me yasa? Aibi ne, aibi ne yau ka fito ka ce kana da digiri na Arabiya ko Islamic studies a irin wannan rayuwar. Me yake karantar da mutane? So mutane ku natsu, idan ana maganan na manzan Allah ka daina kawo mana hayaniya, don't make noise. Wasa ya wasa, Bahaushe ce, amma ban da tsikarin uwar miji. Kai kana maganan na suwana da suwana ne, mu kuma yanzu nan an tsaya ne ana magana yaya manzan Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam, yaya waɗannan sahabbai khairul bariyati suka yi. So duk wani tabajjuj, ai shi ya je kaza ya yi karatu ne, ai shi kaza ya je, ai shi kaza, sai a ce duk a aji, kawo mana na manzan Allah. Amma za ka kawo mana rudu? Duk abin da za ka faɗi a wannan fagen, manzan Allah da sahabbai suna da nasu, sai mu ce ka kawo mana nasu, ba mu buƙatar naka. Baka san na manzan Allah ba? Eh, karatunka da karatun jarida duk ɗaya ne a wurinmu. Karatunka bai da kima. Dan buƙatar maje haji sallah mu ji bahaushe. Duk karatun qur'aninka da sunna idan ba irin na manzon Allah ba ne, ka bata kanka lokaci. Duk digirorinka hayaniya ce da ruɗu in ba irin na manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wa sallam. Don haka ku kiyaye, kamar yadda kuka ji ne ishara a baya, akan komai akwai na manzon Allah, akan komai akwai na manzon Allah, komai.
Kuma na jefa wannan ƙalubalen ga kowa. Duk wani abu da ya taso, aka ce to a wannan fagen me manzon Allah ya ce, kamar yadda muka ce malamai sun rubuta, malamai sun ruwaito, sahabbai su ne malaman farko da suka ruwaito, waɗanda suka ɗibo ilimin a wurinsu suka zo suka tara mana su ne malaman da suka ruwaito suka rubuta. To mu aikinmu kawai mu karanta. To me bambancinmu da waɗancan? Akwai bambanci. Mu mun je mun koyi techniques ne, ƙa'idojin tacewa da tantancewa da yadda za a zo a faɗi abin. Kawai abin da muka koya kenan, amma ba mu zo da namu ba ko ƙwaya ɗaya. To me kake tunani? Mu kanmu in son rai ne muna da namu son ran da za mu faɗi muka ajiye, kuma sai ka zo ka kawo mana naka ka ce shi za a karɓa. Naka wannan mas'alar jama'a mas'ala ce mai matuƙar muhimmanci, kuma saboda girman muhimmancin wannan mas'alar, gobe mun zo ƙarfe 6 na safe insha Allah ta'ala ita za mu karanta mu ƙarasa ta, sannan sai a ci gaba, domin dama wannan ba karatu ne mai zaman kanshi ba, karatu ne aridi. Asali sai mako mai zuwa ya kamata mu fara karatuttukan mu, shi yasa muka sanar da ranakun da za mu fara, amma sai ya kasance muna buƙatar mu amfani da wannan damar mu faɗakar. Da haka in Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe da safe ƙarfe 6:30 a haɗu a nan in Allah ya so, madadin karatun fiqh sira za mu zo mu ƙarasa wannan karatun da malam yake bayani dangane da cewa irin wannan haɗa sahun da sahabbai suke shine irin haɗa sahun da manzan Allah ya karantar. Ba don komai ba saboda manzan Allah ya faɗa su yi, kuma da suka tashi suka yi irin waɗannan sifofin, amma bai ce musu kuskure ba ne. Na haka daidai ne. In Allah maraukakin sarki ya kai mu gobe za mu taso akan waɗannan amsoshi mu tattauna su, sai mu zo sai mu ƙarasa karatun, a inda a ƙarshen karatun malam zai cike mana da fa'idojin daidaita sahu. Waɗanne fa'idoji ne ake samu saboda daidaita sahu a bisa irin wannan siffar? Insha Allahu ta'ala a gobe za mu ƙarasa wannan ɗin. Muke roƙon Allah Maɗaukakin sarki Allah ya albarkaci abubuwan da muka yi daidai, abin da muka yi kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora musulmi akan kafirai duk inda suke. Allah kuma ya ɗora musulunci akan kafirci a duk inda ake addinin musulunci. An aiko da tambayoyi waɗanda waɗannan tambayoyi ƙwaya biyu ne za mu yi ƙoƙarin ganin cewa ko za a samu shigar da su. Wannan ce in mutum ya samu wani ya fara sahu a tsakiya, to shin a taƙaice dai ya zai yi? Mun yi bayani a jiya, in ya kasance sahun farko ne kuma jama'a ba su da yawa, dama daga tsakiya za a fara, domin ba zai zama ku koma can gefe dama ba, nan saitin liman babu kowa, wannan ya saba ma shiriyar da aka samo daga magabata. Amma in ya kasance sahun farko ya cika, wani da ya zo na biyu sai ya tsaya a tsakiya, to kai in ka zo rabu da shi, kai kaɗai koma hannun dama ka tsaya. Idan wani ya sake zuwa shi ma ya haɗu da kai a hannun dama, in ya so kwa zo hakku riski wannan. Sai dai akwai wata ɗanya ta nunanniya ta, shi bayi da sallah. A lokacin da ya zo ɗin nan ya kabbarta sallar a baya shi kaɗai ɗin nan a halin ga inda ya kamata ya tsaya, ba shi da sallah. Saboda haka ku kiyaye wannan abin da ya yi yana daidai da ga sahu ga kafa a gaban shi, an fahimta? Ya ƙi zuwa ya toshe ta, sai kawai sai ya tsaya inda ya so, ba shi da sallah. Shi ya sa mas'alar sahu ɗin nan da mutane suka ɗauke ta mai sauƙi, ba mai sauƙi ba ce, saboda Bukhari ya ruwaito wata ran Anas ya iso Madina, ana idan da sallah azhar sai ya sheƙa masaukin shi a guje, fashe da kuka, kuka riris. Gashi tsoho ne, duk Madina ba sauran sahabi, kuma gashi shi ɗin nan sahabi ma na kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka bi shi a guje, algafata malam lafiya, laifi muka yi maka daga idan da sallah ka je ka fashe da kuka? Ya ce ba laifin tse ba na zaune. Suka ce to menene muka canza daga cikin abubuwan da aka saba a zamanin Annabi? Ya ce komai kuna yi daidai, Amma abin da kuka saba shine ba kwa tsai da sahu irin na manzon Allah. Sai fashe da kuka. Wannan riwaya tana nan cikin Sahihul Bukhari. Da haka mas'alar tsaye da sahu ɗin nan ba ƙaramar matsala ba ce. Kuma dai kun ji, idan kuka je kuka lazimce ta a masallacin ku za su gudu, amma kar ku damu, Allah raka taki gona. Amma ku ji, a tsari na karantar da sunna ba a aikatar da baƙon abu irin wannan sai ka koya wa mutane, ka ba su dama sun yi tambayoyi, sun fahimta, sun ɗauki hannu, sun gane me ake nufi. To sa'an nan sai a zo cikin tausasawa sai a fara yi a aikace. To a lokacin wani ya ce an matsa, sai a ce me aka matsa? Ai an karantar. In ya ce shi bai sani ba, sai a ce kai bako ne, eh, to ka ji ga bayanin, ga bayanin, ga bayanin, amma an karantar. Ko kuma wani tawili, sai mutane su ce ah, yo ba jiya jiya nan aka karantar da abun ba. Idan tela ya gama rigar ka ranar jajibar, ba za ka sa ta ranar sallah ba saboda jiya jiya aka gama ta? Jama'a, tela ya gama rigar ka ranar jajibar kuma yau sallah, a sai dai ka aje ta a daka ta yi sati 2 bayan sallah da sati 2 sannan ka sata. Baka da hujjar cewa jiya jiya na a karanta kuma a ce yanzu yanzu na. A'a, gashi Annabi sallallahu alaihi wasallama yanzu yanzu ya karantar da su, kuma yanzu yanzu sun ɗauka. A horar da musulmi su saba aiki da shari'ar musulunci, sannan ɗaliban ilimi a horar da su akan su rinka mutunta ilimi. Allah maraukakin sarki ya taimake mu. Tambaya ta biyu, wannan na tambaya ne dangane da idan mutum ya samu tahiya a sallar Juma'a, ya zai yi? Wai zai ci ko raka'a biyu ne ko huɗu? Idan ka zo masallacin Juma'a ka samu tahiya, idan ka zo masallacin Juma'a ya zama tahiya kaɗai ka samu, ka samu ladan sallar Juma'a, ka samu falalar sallar Juma'a, amma raka'o'in sallar Juma'a ne baka samu ba. Don haka in ka miƙe to sai ka yi raka'o'i huɗu na azahar. Amma ita sallar sadda ka kabbarta ta, ka bi liman ne yana tahiya, to Juma'a ka kabbarta, to ka samu ladan Juma'a a jam'i, amma baka samu raka'o'in sallar Juma'a ba. Don haka sai ka tashi sai ka ciko raka'o'i guda huɗu na sallar azahar. An fahimta jama'a? Haka abin yake in ka zo masallacin Idi ranar Idi sai baka samu raka'a ko ɗaya ba, amma ka samu ladan raka'a sallar Idi tunda ka kabbarta kafin liman ya sallama, to ka samu ladan Idi. To idan ka miƙe sai ka yi raka'a huɗu da irin waɗannan kabbarbari guda bakwai, guda biyar, ka sake guda bakwai, guda biyar, haka za ka yi a cikin waɗannan raka'o'i guda huɗu. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Idan kun gane wannan, wannan shine abin da yake daidai daga cikin fatoyin sahabbai a ƙarƙashin wannan. Ku karanta littafin Al-Musannaf na al-Imamu Abubakar ibn Abi Shaiba, sannan ku karanta tattaruwa da sharhin waɗannan fatoyin sahabbai da ayyukansu a cikin littafin Ar-Rawdatun Nadiyya, sharhin littafin Ad-Durr Bahiyya. Don haka jama'a kun ji me yasa aka ce idan ka ainihin yi kabbara kafin yi sallama ka samu wannan sallah, shine saboda ce da sallama, to ba a yi sallama ba ka zo ka kabarta, don haka ka samu sallar. To tun da ka samu sallah, idan ka ga wasu can suna ta da iƙama su ma ba su samu ba za su yi sallah a zahar, kada ka yanke. In ka yanke ka yi wa kanka asarar ladan Juma'a. Da haka sai ka ci gaba da sallah a zahar kai kaɗai, amma kar ka manta ka samu Juma'a. To in ka yanke ka ce bari ka je don ka sami yin azahar a jam'i, na'am, sai a ce eh, ka je ka haɗu ka yi jam'i da su, amma sallah azahar kuma bata kai falala da sallar Juma'a ba. Na haka ku karanta littafin Ar-Rawdatun Nadiyya ta Malam Siddiq Hassan Khan a mujalladin farko, ya tattauna waɗannan matsaloli insha Allah ta'ala. Kamar yadda muka faɗi jama'a, gobe ya kamata ne a bisa tsarin karatunmu mu yi karatu a ainihin wato fiqh sira, amma insha Allah ta'ala Za mu yi karatu ne a cikin wannan littafi Umdatul Ahkam al-Kubra domin mu ainihin wasala mu karasa wannan karatu insha Allah. Don haka, don kar mu cike cike kaset ɗin da yawa, bari mu saurara a nan. Muke cewa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kafin a tafi da.